Oh, ni wannan lamari ne abin da ma har mamaki ki bani wallahi tallahi.
Assalamu alaikum.
Mamaki mai fa'a ma alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wallahi tallahi abin ku abin mamaki.
Kai haba bayin Allah, ana sallama kaman ba musulmai ba.
To muna jin ki bana.
Aya bayin Allah, tambaya nake dan Allah, Hassan Ibn Santa gujin biki ne na wata ƙawata.
Na ji kamar kina yarabanci, Hassan Event Center kike nufi ko kuwa ina?
To ko me kike nufi ne ma wai tukunna dai nake so ji.
A shi nake nufi mana, dama ku kunnuwan ku ba sa jin.
Ke da Allah malama da ka taki saurara kake rena mana hankali.
Kai da Allah.
Guri a wannan shago.
Kun je ji kunya wallahi.
Dan me?
An yi asarar kuɗin tara.
Saboda mun watsar da ke mun ce ba za mu da ke ba.
Ke da Allah saurara kake ga mutane magana. Mu ma jinsin ki ne fa. Eh, baki san suwaye ba ne da ki kalli tsabagen idan baki zo kina ci mana kai kina mai da mu suka ci wasu kartun gona. Kartun gona ko kiga mun yi zuban kartun gona ne a nan wajen. Eh, to ba mu sani ba. Saboda haka in zaki wuce ki ba mutane waje, ki ba mutane waje, baki zo da respect ba.
Kai da Allah malam, dakata. Dakata malam.
Saboda haka mu ba sa'o'in yin ki ba ne wallahi talla, iyayen ki ne a nan wajen duk abin da kike ji. Wai kaji wai ita ma ta zo juya wuri a haka sai ka ci
Kai malam.
Wallahi duba ta dai sai wani jujjuya ido take kama ana hajijiya da mage.
an daura kamar an daura a muciya zani. Kaga ta kamar an daura a muciya zani.
Dan style ɗin nan da dan wankan nan dan zayin ɗin nan na fi.
To kalli fa, kalli fa zuba.
Idan muka je gurin nan ma ni a Hassan Event Center din sai in juya komai in ɗauki kofi baki ɗauka ba.
Wallahi mu za
Kai amma an dai asarar kuɗin tara.
Wallahi mu za.
Ka san dai duk wanda ya ce zai zo wannan gurin tantiri ne, fitacce ne.
Ina rantsi da Allah da Annabi.
Kai ka san wace ma ni kuwa?
Ke dakata, billahi lazi idan baki iya bakin ki ba yanzu nan za mu haɗu mai miki dukan sakwaran Legas a nan wajen wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa in gaya miki yanzu yanzu nan kwa za mu casa ki a gurin nan. Me kika isa ki yi?
Ke
Ko dan style ɗin da kika ga an fi ki bakin
Amma dai an yi asara.
an yi asara ina ke billahi lazi yanzu nan idan ban yi sintir aihuwar uwa mun yi tsirara a titin nan ba mun yi abun kunya ki ce shegiya uwa ta
ciki akan ki kika ganta. Nan ba.
Subhanallah,
haife ni.
Wallahi dan ni ce karamar ni ce karamar tantiriyar ciki da ni za a casu.
subhanallah, subhanallah.
Abu sai ka ce an daura muciya zani
Wallahi dubi ta dai waje ga waje ga da ita.
baya kamar an shafa siminti.
Aikin banza wa gara wa gara shinkafar bakin tasha sai an siya karki su hauloji.
Eh, wai ta mace. Kalle mu fa wai mu za su wai ta gani wai tana cikin a wannan magana ke wanda Allah.
Dubanni dai.
Wuy.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗin sa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanka? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam, ga ta nan da kanta ba saƙo ba. Kuna gani kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma Allah idda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe. Muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye.
Kai, ya ishe ni.